An kira ni aka ce min maganan zanga-zanga in janye, in faɗa me nake buƙata. Sai na ce akan me zan janye maganan zanga-zanga? Abin da suka gaya min shine kamar haka. Tabbas gwamnati ta tsorata akan wannan dalilin zanga-zangan da dami. Sannan kuma tsoron da gwamnati take ji shine tana zargin cewa wasu ɓata gari daga kudu su suka shirya wannan zanga-zangan domin su kawo revolution a ƙasa, a yi hayaniya, in ta kama ma a yi juyin mulki. Sannan kuma idan har aka yi wannan zanga-zangan, za a iya samun asarar rayuka da asarar dukiyoyin al'umma. Sannan ko da mu 'yan arewa mun shirya.
To fa a yanzu haka dai tsoron yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a Najeriya ya sa ana ta kiran manya-manyan 'yan TikTok da 'yan gwagwarmaya da masu faɗa aji, ana yi musu alkawarin manyan kuɗaɗe domin su rinƙa yin maganganu waɗanda za su dakushe batun fita zanga-zanga. Tun da fari dai, tun lokacin da aka fara shirya wannan zanga-zangar har aka saka mata rana, malaman addini suka shigo suka fara yin kaca-kaca da wannan batun zanga-zanga, inda suka rinka sukar batun har ma suka kai ga haramta ta. To sai dai halin kunci da tsadar rayuwa da talakan Najeriya ke ciki yasa ya yi fatali da fatawar malaman na cewar zanga-zanga haramun ce, inda daga baya ma har aka fara zargin malaman da sun anshi naira miliyan 16 shida kowannensu domin su yi wa'azin da zai daƙile 'yan arewacin Najeriya fita zanga-zanga. To sai dai a yanzu waɗansu 'yan TikTok sun koka, inda suke cewa ana ci gaba da kiransu a waya, ana yi musu barazana tare da yi musu alkawarin maƙudan kuɗi idan har suka yi kalamai ko kuma suka rinka wallafe-wallafe ko kiraye-kiraye ga mutane da su ƙauracewa wannan zanga-zanga, kamar yadda za ku ji daga bakin ɗaya daga cikin masu nuna goyon bayan su da fita wannan zanga-zanga, wato Damfo, wanda ya wallafa hakan a shafinsa na sada zumuntar TikTok.